أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin suratul shu'ara. Ga abin da shi Abdulgani Annabi da shi ya faɗa a cikin littafin sa Ta'iru, mujalladi na farko, shafi na 153. Yake cewa duk wanda ya mafarkin yana karatu a cikin suratul shu'ara, ko kuma ya ga ba shi ke karatun ba, shi saurare yake, wani ne yake yin karatun, ya ce hakika sai na Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ga abin da ya faɗa. Sannan Jafar Sadiki jikansa shi ma ga abin da ya faɗa a cikin fassarar suratul shu'ara. Watan zai samu yanalu usran, zai samu tsanani daga arzikinsa, ba zai samu komai ba sai wahalhalu, amma mai yiwuwa daga baya Allah ya iya masa canji, ma'ana zai gamu da jarrabawa kenan. Wasu suka ce Allah zai tsare shi daga dukkan ƙarya da ƙaulu zur, ma'ana zance na ƙiran ƙarya, sannan da wasu abubuwa na tarin zunubai. Wasu suka ce a zai samu tsarkakuwa daga dukkan zantuttuka da ba su da kyau. Sannan haƙiƙa Allah maɗaukin sarki zai yaye masa masifa ta ƙarya in ya zamanto shi maƙaryaci ne. Wallahu alam.